Littafin Bayan Wuya kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Koran tana ‘yar talaka shi yasa Dakta ya faɗa haka. To amma a iya sani na da Auwal ba shi da ƙyamar talaka. Hasali ma taimaka musu yake, yana zama da su a cikinsu. Amma bari na je na tambaye Fatima ko ta ma Dakta wani laifi ne. Allah sarki, wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode. Da wannan tunane-tunanen ya isa ofis ɗinsa. Gorar ruwa ya ɗauka ya sha tare da sauke ajiyar zuciya. Yana murmushi ya samu guri ya zauna. Agogo ya kalla yana ta Allah Allah 12 ta ya je ya ɗauko Fatima. Ni kuma kasa kashe wayar na yi, ina ta sauraron zancensa. Ban ankara ba sai ji na yi hawaye na bin fuskata ɗaya bayan ɗaya. Salim kan da ya ga Dakta ya dage ya yi ya yi ya fahimtar da shi amma ya kasa. Ya dage akan shi fa baya son Fatima, ba son Fatima yake ba. Miƙewa ya fi ficewarsa abunsa. Zama Dakta ya yi ya busar da iska tare da jawo wayarsa. Daidai ya ɗauka kenan ya ga kiran ya sa "Call ended." "What?" Ya faɗa a firgice tare da miƙewa tsaye. Kar dai Fatima ta ji me ya faɗa. "Subhanallah," ya faɗa tare da dafa kansa. Idanuwansa duk sun kaɗa sun yi ja. Faɗawa ya yi kan kujera tare da jawo ruwa ya kankaɗa mai isarsa kafin ya ajiye robar ruwan da ƙarfi a kan kujeran. Miƙewa ya ɗauka key ɗin motarsa ya fita, hanyar gidan su Fatima ya ɗauka. Ina shara na ji ƙarar mota. Tunanina Haidar ne, don hakan na fita da gudu. Dakta kuwa har ya buɗe zai fita sai kuma ya rufe ya koma motarsa abunsa ya juya hanyar gida. Gida ya nufa, idanuwansa duk sun ciko. Yana shiga falo ya ga ba kowa a ɗakin sai mama. Ya nufa wajen Momi ya tarar tana ta waya. Tana juyowa ta gansa a bayanta. "Bilkisu, ina zuwa, zan kira ki zuwa anjima." Katse wayar ta yi ta maida dubanta ga Dakta da ya zauna kusa da ita a bakin gado tare da dafa kansa. "Dakta?" Dawowa ya yi ya kalle ta kawai sai ya ga hawaye sun soma sai ta ga hawaye sun soma sintiri a fuskan shi. Hankalin Momi ya tashi sosai. "Son, me ya same ka? Fatima?" Shin shi ne abin da yake ta faɗa Fatima? Me ya sami Fatima? Nan fa Dakta ya faɗa wa Momi abin da ya faru. Dakta kenan, ka mayar da kanka kamar wani ƙaramin yaro. Bari sai ka je ka wa kanka tsakiyar da babu ruwa tukunna. Kana son abu amma kana ta wani miskilanci. Ok Momi, na ji. Momi, ai me? Ina son Fatima na shina. Yanzu bari na je na ba ta haƙuri. A'a, ka bari, na san ƙila Haidar ya je ya ɗauko ta. Wannan kenan. Can kuwa Haidar ya shirya ya nufa gidan. Yana isowa ya kira ni don tun dirin motar ɗazun da na ji na shirya fitowa kawai na yi na same sa. "Umma, dan Allah zan je gidan su Zainab. Dan je gidan su Zainab ne, ba ta da lafiya. Allah ya raka taki gona." Fitowa na yi na shiga motar muka soma tafiya. A maimakon na ga mun yi hanyar gidan sai na ga mun faka a gaban wani restaurant. Fitowa muka yi muka shiga guri ya samu ya zauna. Muka zauna mu biyunmu. "Ya Haidar, me ya faru ka kawo ni nan?" "Fatima, na san ba lokaci sosai saboda na san Momi na jiran mu har Dakta duka. Zan faɗa miki wani abu. Ina fatan zan samu karɓuwa." Murmushi na yi don na san ya Haidar baya rabuwa da wasa. "Ya Haidar kenan. Yau kuma da waccan irin wasan ka zo da har sai mun shigo nan?" "Fatima, ba wasa nake ba. Wallahi Fatima ina son ki. Ina son ki kuma so nake na aure ki." Wayyo, shi kenan ya Haidar ya ƙara abun da ya saba. Miƙewa na yi tsaye ba shiri. Nazari jakata na fita.
Don ban yi tsammanin wannan magana daga gare sa ba. Gabana ya sha da gudu, ina kallon fuskansa yana kallon fuskana. Na ga hawaye shame-shame, nan da nan na karaya. Ƙarshe dai, ƙarshen zancen dai muka yadda muka sasanta kanmu ni da ya Haidar. Murna a gunsa kamar ba zai mutu ba. Gidan muka nufa, a tare muka nufi falon. Dakta da Momi da Mira na zazzaune. Da gudu ya Haidar ya nufi gun Momi, ko kunya bai ji ba. "Momi, Fatima ta yarda tana sona." A tare suka miƙe dukkansu uku suna ta faɗin "What?" Cike da mamaki muka bi su da kallo ni da ya Haidar. Dakta na kallon Haidar, Momi da Mira na kallon Dakta. Ni kuma sake baki na yi ina kallon su yadda suka yi zuru-zuru. Ya Haidar ne ya yi ƙarfin iya magana, "Momi, me ya faru?" Mira, "Ai to za ki taya ni murna ko, Dakta?" Wannan kenan. Bai ƙarasa zancen shi ba, Dakta ya fice ya bar falon. Duk muka bisa da kallo. Ya Haidar zai bisa, Momi ta ce, "A'a, barsa, dawo abunka." Guri Momi ta bani na zauna. Mira ta nufi kicin ta kawo mana ruwa. Momi kuwa sai nan da nan take da ni. Mira ta soma magana, "Gaskiya ya Haidar ka shammace ni, shine ba ka faɗa min ba, ta ya zan yi in gaya maka da kike ta faman cika ni da surutu?" Murmushi suka yi dukkansu. "Gaskiya na ji daɗin ganin ki Fatima," a cewar Momi. Ya Haidar, ka tashi ka tafi mana, ai sai ka hana mana sakewa ai. Dariya ya yi ya miƙe ya fita tare da faɗin, "Fatima, in kin gama ki sa Mira ta kira ni." Bai jira me za su ce ba ya fice. Nan fa Momi da Mira suka yi ta jajanta ma juna ana ta hira. Wannan kenan. Da gudu-gudu Maryam ta shiga bayan gida tana ta faman amai. Da kanka kana ganin ta kasan ba ta da lafiya, duk ta bi ta wani jajjemewa, ta yi wani iri gaba ɗaya. Tana gamawa ta wanke bakinta, ta ɗauraye gurin, ta dawo jikin gado ta zauna. Zamanta ke da wuya Alhaji ya shigo. "Sannu da zuwa, yauwa." Rigansa ya soma ƙoƙarin cirewa. "Alhaji, bana jin daɗi, ban da lafiya tun ɗazu." "To, Allah ya sauwaƙe, amin. Amma don Allah ka bar ni na je gida na ga Umma." "Ba za ki je ba." "Haba Alhaji, gaskiya ni na gaji da irin wannan abin, na gaji wallahi. Ni kike faɗawa haka? Ko me na faɗa ai kai ka ja. A ce da kai da matanka da yaranka kun maida ni kamar baiwa, kai ka jibge ni, su ma su jibge ni, to wallahi ba ku isa ba." Wannan kenan. Wani lafiyayyen mari ya saukar mata a ƙuncinta, nan da nan ta hau ihu, "Wallahi Allah ya isa min." Ran Alhaji ya ɓaci sosai, ya shiga dukanta ta ko'ina tana ihu. Maryam ta soma riƙe cikinta tana ihu, abu ba wuya sai ta soma bleeding. Daidai Umma ta shigo, ta yi kanta da gudu. "Maryam, Umma, cikina, ku tattara min ku bar min gidana, na sake ta saki ɗaya." "Wallahi Allah ka ji kunya." Ficewa yayi ya bar ɗakin, bai tsaya jin me za su ce ba. Cikin sanyin jiki ta miƙe a rikice, ta samu ta fita da ita a asibiti, ta kai ta, aka ba ta taimakon gaggawa. Bayan likita ya umarci Hajiya da ta bisa ofis ɗin. "Hajiya, I'm so sorry to say, cikin da ke jikin ya zube saboda cikin ya bugu sosai." Murmushi Umma ta fara yi har likita yana mamaki. "Na gode likita, na gode likita." Farin ciki Umma take don ba ta son haɗa zuriya da shi. Godiya ta dinga yi wa Allah da ya sa Alhaji ya sake Maryam. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 3:30 na gama shiryawa, Mira ta kira ya Haidar. Ba ɓata lokaci ya iso gurin. Dokta kuwa tunda ya fita ba wanda ya sake jin ɗuriyansa. Muryanta Momi ta kira wayarsa amma switch off. Hankalinta ya tashi sosai. Tafe muke cikin motar Haidar. Ban ce komai ba, amma shi kuwa sai zuba yake. "Fatima, baki ce komai ba. Kin yi shiru kin bar ni ina ta surutu ni kaɗai." Me kake so na ce?
Bayan ɗazun ko kunya baka ji ba ka tafi ka faɗa wa su Momi. Haba Fatima, ai irin zancen nan ba a sanya dan in na yi shiru sai a min snatching. Murmushi na yi muka isa har ƙofar gida ya sauke ni. Buɗe ƙofar na zo yi, na ji ƙofar a rufe. Juyowa na yi na kalle sa, shi ma ya kalle ni. Ka buɗe min mana. Fatima, ban gaji da kallon ki ba. Ka yi haƙuri, gobe ma ai ma yi magana, amma yanzu ka bar ni na shiga gida. To zan buɗe miki amma sai kin ce kina so na. Ha, to ai tun ɗazu na faɗa maka. Maraidaita fuska yayi, don Allah ki faɗa min. To shikenan na ji, buɗe min ƙofar tukunna. Kar fa ki gudu. Haba, ka ji ka fa, in gudu in je ina? Kai kaɗai, kai dai buɗe min. Yana cire key na buɗe ƙofar. To ya zaki buɗe ƙofar? Iska nake sha. Kai ma juya ka buɗe naka sai na faɗa maka. Yana juyawa na fice da gudu sai cikin gida. To na sake baki yayi yana kallon kujeran ganin ba kowa. Murmushi yayi ya rufe motarsa ya yi tafiyarsa. Ina shiga gida na ga ko ina yayi kaca-kaca. Kayan jikina na canja na soma aikin gida. Haidar kuwa Umma ta shiga neman sa, side ɗinsu ta nufa. Ta nufi ɗakinsa, bubbugawa ta shiga yi kamar daga sama ta ji ƙarar fashewar tebul. Ƙaran rikicewa Umma ta yi ta hau kiran sunansa, Dakta. Mira na jiyo muryan Umma ta nufo gurin. Mommy, me ya faru? Mira, yayanki, je ki ɗauko spare key ɗin ɗakina. Jikin Mira har rawa yake yi. Ta nufi ɗakin Umma ta ɗauko key ɗin ta kawo. Mommy da ƙyar suka samu ƙofar suka buɗe. Ihu Mira ta saka ganin yanayin da yayan nata yake ciki. Mommy kuwa salati take yi tana sanar da Ubangiji. Da gudu suka yi kansa yana zaune a ƙasa tebul ɗin ɗaya da ya fasa abubuwa a hannunsa. Da sauri Mira ta rarumo wayarsa, kasancewar ba mai kwaɗon wahala ba ne. Lambar Daddy ta soma trying sanda ya kusa tsinkewa kafin nan ya ɗauka. Hello son. Daddy, Mira ce, ga yaya nan a gida bashi da lafiya, ka zo. Subhanallah, gani nan zuwa. Haidar ne ya shigo da motarsa ya faka daidai Mira ta fito domin sauko da first aid box. Bata ma haura ba Haidar ɗin ya ce, Mira ina zuwa. Mira, ina zuwa haka? Yauwa ya Haidar, ga can dakta baya jin daɗi. Haidar bai ƙarasa jin zancen Mira ba ya nufi ɗakin dakta. Momi ya gani tana gogewa dakta jikinsa da ya ɓaci da jini. Momi, me ya same dakta ɗin? Yauwa Haidar, taimaka min mu kai shi asibiti. Ɗagosa suka yi suka fito da shi aka sa shi a mota. Asibitinsu aka kai sa. Nan ma Momi ta sanar da Daddy. Ba ɓata lokaci Daddy ya yi saurin zuwa. Salim da Haidar ne suka shiga duba ciwon nasa. Shi ko dakta komai baya cewa, shiru kawai yayi abinsa. Hajiya, wai me ya faru ne? Me ya same shi? Zan faɗa ma koma menene wannan, amma sai mun koma gida tukunna. Daddy bai ce komai ba. Kowannensu ya kasa nutsuwa. Haidar ne ya fito. Ya Haidar, ya jikin nasa? Daddy, da sauƙi, kawai ciwo ya ɗan ji kaɗan kuma jikin nasa akwai zazzaɓi. Sai ya kwana a nan, zuwa gobe sai ya dawo gida. Zan zauna da shi, ku je ku huta. A'a, ni ma zan zauna da shi. Momi, ku je kawai, a cewar Mira. Hakan Momi ta haƙura suka tafi ita da Daddy ba don taso ba. Mira da Haidar da Salim duk suna zaune. Haidar ya fita domin nemo musu abincin kafin ya farka. Wannan kenan. Zaune nake ina ta mamakin ya aka yi Umma bata dawo ba har yanzu, gashi ƙarfe 5 PM saura. Wani matashi ne mai suna Ali ya shigo. Ali, lafiya na ganka da yamma haka? Dama maman Maryam ce ta ce na zo na faɗa miki ki je ki same su a asibiti ki kai musu abinci. Waye ba lafiya? Wallahi ban sani ba, amma ta ce ki je. Mai sunan Me sunan asibitin? Mira General Hospital. Ok, na gane shi, na gode. Miƙewa na na ɗauko kula na zuba musu abinci, na rufe ko ina a gidan na fita. Ban isa asibiti ba sai wajen 6. Ina shiga na ci karo da Mira. Mira: "A'a Fatima, kin zo ne? Kin zo gaishe da dakta ne? Me ya same sa?" Kin ga ciwo ya ji ne, yanzu yanzu ma ya farka. Ki haura sama, ɗaki na 016 male ward, yana ciki. Mancewa na yi ma da batunsu. Umma da gudu na haura, ina zuwa na buɗe ƙofar. A gigice turus na tsaya ina zaro idanuwa ganin maza har uku a ɗakin, ga dakta a zaune. Bina suka yi da kallo, ba ma kamar dakta. Ƙoƙarin saukowa yake da kan gadon. Salim ya riƙe sai ya ce, "Dakata malam." Dakta shine abin da na ambata ina takowa gunsa. Ba shiri na fara ja da baya saboda na tuno da wani abu. Ina ƙoƙarin ƙarasawa inda yake, na tuno da kalamansa a waya da yake. Ba shiri na juya zan fita. "Fatima, ina zaki je?" Har na kai ƙofa na juyo ina kallonsa. Hawaye suka soma bin fuskata. Na buɗe ƙofar na fice. Ƙoƙarin miƙewa yake yana kiran Salim. Salim ya riƙe sa. Kallon wayanda ke gurin Salim ya ce su ɗan ba su waje da su yi magana. Salim ma ya juya ya kalli abokin nasa wanda ya cika ya batse, yana so ya san menene a cikinsa. Dakta, kai ka jawo kanka, ka cika zurfin ciki da miskilanci akan abun da kake so. Gashi yanzu budurwan Haidar ce, ka gani? Ya Salim, Salim, me ya faru? Ina Fatima? Mira, ki bi ta, yanzu ta fita, a cewar dakta. Ajiye abun da ke hannunta ta yi ta fita. Ni kuwa ɗakin da su Umma suke na tambaya. Ina shiga na ga Maryam a kwance. Kan na yi magana na ji saukar duka a bayana. Umma ce, "Wato ke sai kin kashe min ya da yunwa ko? Tun ƙarfe nawa aka je aka faɗa miki?" Shiru na yi ina jin ta. Ta fisge kular daga hannuna. A hankali ta zaunar da Maryam ta zuba mata. Wani irin cin abinci Maryam take kamar bata taɓa cin abinci ba. Take Umma ma ta zubawa sarautar Allah ido. Miƙa mata ruwa Umma ta yi ta sha. Tana juyowa muka yi ido biyu. Harara ta yi na juya. Harara ta yi na juya na fita. Ina ficewa ta fashe da kuka. Me ya faru kuma? Wallahi Umma, duk Fatima ce ta ja min wannan abun. Bar kuka Maryam, ai zan koma gida za ta san cewa ta yi min wannan abun ɗin. Sai ta gane kuranta. Kusa da ita Umma ta ƙarasa tana rarrashinta kamar wata ƙaramar yarinya. Su Momi kuwa sun isa gida. Dadi ya takura ta sai ta faɗa masa meye maƙasudin abin da ya faru da ɗansa. Alhaji, na faɗa maka ka share kawai saboda ba yadda za a yi ko da ka san zancen, tunda na nema ina ce a ganinsa ina da haƙƙin na san me ke faruwa a gidana, balle ma ɗana. Shikenan, tunda ka takura, kaga akwai wata yarinya da dakta ya haɗu da ita. To Mira na masa wasa akan yana santa, shi kuwa ya dage akan baya santa. Har gidan nan na sa Mira ta kawo ta, ya dinga faɗan wasu maganganu da ya sa yarinyar ta fita ta tafi. To ƙarshen magana da shi ya faɗa min akan cewar. Haba, har yanzu kin fi son ɗanki ya wahala? Na san in kika mata magana ba za ta ƙi ba, dan ɗan adam ajizi ne, za ta iya yafe masa. To ai ba a nan gizo yake saƙar ba. Dakta ya nuna baya son ta, kuma yanzu Haidar ke son ta. Dan maƙasudin haukan da dakta ke yi kenan akan Haidar. Ya ce Fatima ta amince masa tana son sa. Gaba ɗaya jikin Dadi ya yi sanyi, bai da ta cewa, don haka bai kuma cewa komai ba ya fice ya bar ɗakin ɗin. Fatima, kamar kin san ke nake nema.
Allah dai ya sa ba laifi na yi ba. A'a, dakta ne dai yake son ganin ki. Mira kenan, ki yi haƙuri, amma ba zan je gurinsa ba, kuma ya riga ya san tsakanina da Haidar, bai kamata ya dinga nema na ba. Haba Fatima, na san ya Haidar zai iya haƙura ya bar Mira, don Allah ki bari. Na ga Haidar ɗin da dakta duka yayaninki ne. Ya kamata a ce kin so farin cikinsa shi ma. Dakta ya ce, "I'm not his time. Don Allah Haidar nake so, kuma shi ma yana so na. Don Allah bar wannan zancen ɗin." Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode.